Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniyar namu na safiyar yau Litinin. Yadda a cikin labaran namu za ku ji cewa 'yan sandan Najeriya sun kama wani malami da sassan jikin ɗan adam a Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Ondo ta ce ta kama wani malami da ake kira da Oluwafemi Idris kan zargin mallakar sassan jikin ɗan adam. Kwamishinan 'yan sandan na jihar Abayomi Oladipo ya ce hukumar tasu ta samu rahoton daga wata majiya mai ƙarfi a farkon watan Janairun shekarar 2024. Idris dai an fi saninsa da Alfa a yankin da yake a zaune, kuma yana ajiye sassan jikin mutane a gidansa da manufar amfani da su wajen harkokin addini. Ya ce daga nan ne 'yan sanda suka ɗauki mataki suna kama wanda ake zargi, inda suka kama shi da hannun mutum da ƙoda guda uku da zuciya da ƙashin baya da kuma harshe a lokacin da suke bincike a gidansa da ke Akoko. Wanda ake zargi ya yi iƙirarin shi malamin addinin Musulunci ne, kuma wani abokinsa ne ke kawo masa sassan jikin, wanda shi ma malami ne. Akwai wani Samuel Ketule da shi ma yake kawo masa, sai Babatunde Kayode da yake kawo masa kawunan mutum uku, inji kwamishinan 'yan sandan. Babatunde da Olawo dukansu sun shiga hannun hukuma, ana yin ƙoƙarin yadda za a kama ɗaya malamin da shi ya ambata. To a nan kuma za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya ƙudiri aniyar ganin an kuɓutar da 'yan ƙasarsa da aka yi garkuwa da su a Gaza, kuma duk wanda yake ganin gazawarsa ya yi kuskure. Mr. Netanyahu ya yi wannan jawabi ne kai tsaye da gidan talabijin na Isra'ila, inda ya ƙara da cewa gwamnatinsa na son a zauna don tattaunawa, amma buƙatun da ƙungiyar Hamas za ta gabatar na matuƙar tasiri. Sai dai yayin da Firaministan na Isra'ila ke wannan batu, babban masu zanga-zanga sun yi dandazo don neman a gudanar da sabon zaɓe. A baya Mr. Netanyahu ya bayyana cewar zaɓe a yanzu zai gurgunta ƙasar tare da haifar da rashin nasara a yaƙin da take yi da Hamas. Firaministan mai shekaru 74 zai kwanta a asibiti a wannan Lahadin, inda za a yi masa tiyatar ƙafa, inda mataimakin firaministan kuma ministan shari'a zai riƙe muƙamin nasa. To a nan kuma za ku ji cewa an jikkata 'yan jarida bakwai a wani hari a Gaza. Aƙalla 'yan jarida bakwai ne suka jikkata sakamakon hari ta sama da Isra'ila ta kai asibitin a tsakiyar Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kaiwa cibiyar bayar da umarni ta masu iƙirarin jihadi da ke harabar asibitin Al-Aqsa hari, inda ɗaruruwan mutane ke fakewa, mutane huɗu sun rasa rayukansu, ciki har da wani mutum guda Isra'ila ta bayyana a matsayin kwamandan mayaƙan jihadi. Wani sabon labarin kuma, sojin Isra'ila sun baje kolin makaman da suka ce sojojin sun kama a wani samame da suka kai asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza. Bayan zargin mayaƙan Hamas da ɓuya cibiyoyin lafiya, jami'an lafiya a Falasɗinu sun ce mutane tara ne suka rasa rayukansu a harin da Isra'ila ta kai a Bani Suhaila da ke maƙwabta da Khan Younis. To a nan kuma Nijeriya za ku ji cewa rundunar sojin Nijeriya tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun tarwatsa sansanin 'yan ƙungiyar IPOB da takwararta ta ESN da ke cikin dajin Ezioha a ƙaramar hukumar Mbaitoli na jihar Imo. Sojojin sun kai samame sansanin ne a ranar Alhamis a wani yunƙuri na kakkaɓe 'yan IPOB ɗin da kuma ƙawayensu na ESN da ke iyaka da kogin Kogin Jaba da ke maƙwabta da al'ummar Awo Omamma a jihar ta Imo. Yayin sumamen, sojojin sun yi artabu da ɓata-garin, inda hakan ta sa suka tilastawa wasu daga cikin tserewa zuwa cikin dazuka tare da munanan raunuka. Sanarwar da sojojin suka fitar a shafin X ta ce sun samu nasarar tono wasu abubuwan fashewa da aka binne da nufin hana sojoji kaiwa wajen da 'yan IPOB ɗin suke. Haka kuma sun tono wasu gawawwakin wasu mutane da aka kashe a bayan garkuwa da wasu waɗanda aka binne a wasu ramuka a sansanin. Sojojin sun ce za a je a gudanar da bincike kan gawawwakin kafin sake yi musu bizina ta ban girma. Cikin kayayyakin da suka ƙwato sun haɗa da babur guda ɗaya, abubuwan fashewa uku, akwatin rediyo bakwai, sarƙuna, katin cirar kuɗi na ƙasar waje, layukan waya biyu, katunan zaɓe biyu da kuma lambar mota. To, ƙarshen labaran duniyar namu kenan na safiyar yau Litinin. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa a cikin tashar mu ta Nasara 24. Mun gode, mun gode.